To jama'a, Donald Trump ya sake banka wutar yaƙin da suke yi da ƙasar China, domin ma a yau sai da ya ƙara haraji da kaso 245. Yau ma sai da tsohon shugaban ƙasar America Joe Biden ya caccaki Donald Trump sakamakon wannan wutar yaƙin da yake ci gaba da yaɗawa. Wasu ma na ganin cewa Donald Trump ya yi haka ne domin kawai ya samu dama ya yi yaki da ƙasar China. Kuma da kuka gani wannan jadawalin harajin, tun a lokacin da yaƙin yana farko, lokacin ƙasar China an ƙara mata haraji da kaso 34. Amma fa a yau magana ake har harajin ya kai da kaso 245. Wannan shine dalilin da ya sa wasu dama daga cikin mutane suka ce fa wannan neman faɗa ne kawai. Kuma da kuka gani ƙasar India, Thailand, Taiwan gaba ɗayansu sun kasance da kaso 10 ne, amma ita ƙasar China har da kaso 245. Da cewa ita ma ƙasar America tana gasuwa sakamakon ƙarin harajin da ƙasar China ta yi mata. Da kuka gani anan, smartphone, computer da sauran kayayyakin automobile duk ya kasance a cikin ƙasar China ake kera su. Harajin da aka yi tun daga kaso 34 zuwa 64 zuwa ma 85, har ya kai 104, har ma ya sake kaiwa 125. Har yanzu fa magana ake, Donald Trump ya ƙara haraji na fitar hankali har da kaso 245. Mashin me ra'ayin ku game da wannan yaƙin da ake tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar America? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.